Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna ƙara miƙa yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da azurta mu da kasancewa a wannan babban gida mai albarka, gidan jagoranmu wanda yake uba ga al'umma. Mun taso mun ji iyaye suna malam uba ne, to mu kuma sai dai mu ce kaka. Saboda haka wannan ya sa muka taso musamman muka zo domin wato jikoki su gaida kakansu kuma uba ga addini gaba ɗaya. Muna addu'a malam Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Mu soyayyarmu da malam soyayya ce ta tsakani da Allah. Muna fata Allah ya ƙara ma malam wato ɗaukaka da daraja. Wato zan faɗi wato maganganu biyu ta ɓangaren malam da kuma ɓangaren mu ‘ya'ya da muke zaune gaba ɗaya a gaban malam. Na farko, malam ya ƙara gode ma Allah inda aka ɗauko wannan aiki na alkhairi tun wato jajayen sawu har zuwa yau ba a bari ba. To wannan babu abin da ya kai shi zama abin godiya, domin wasu an fara da su yau babu su. Mun je wani ta'aziyya da malam namu ni da shi a moto, sai wani cikin iyaye dattijai yake ta ce malam mu yanzu kun ture mu cikin aikin, kun ture mu kaza kaza. Bayan mun dawo moto malam yake ce mun da su aka fara gwagwarmayan izala, amma daga baya sai suka koma gefe suka bar aikin. To yau gashi yana kallon aikin, Allah ya ɗaga aikin kuma ya ɗaga aikin tare da su malam. Yau yana ganin kamar laifi aka yi mishi an ture su. To wannan a ce malam ya fara aikin nan tun matasantaka, tun yarinta, yau malam Allah ya kawo shi matakin shekaru masu daraja, kuma ya sa yana cikin aikin kuma yana jagorantar aikin. A lokacin da ya fara bai san zai samu wannan matsayin ba, bai san zai samu wannan arzikin ba, bai san Allah zai mallaka mishi ƙasan gaba ɗaya ya zamo yana da ta cewa maganin shi yana da ƙarfi a cikinta ba. Yayi dan Allah, Allah kuma ya karɓa kuma ya sanya albarka a ciki. To wannan abun godiya ne. Kuma malam ina ƙara ba da shawara a matsayina na ɗa, a ƙara jaddada niyya da kyautata ma Allah zato. Duk manufofi na alkhairi da ake so a cimmawa, in Allah ya so ma ya yarda malam, da ranka da lafiyanka duk abin da kake fata Najeriya ta kai sai ka gan shi insha Allahu rabbi. Sannan abu na biyu, ɓangaren mu da muke zo da kuma ‘ya'ya da suke wannan gida na kusa da na nesa, abin da nake ba mu shawara, mu amfana da rayuwa da su malam. Kada mu zo mu zamo kendir muna haska wasu mu muna ƙona kanmu. Dole wata rana duk yanda muke son rayuwarmu da su malam, muke son mu'amalarmu da su, muke son mu gansu kusa da mu, wata rana dole za a yi ran da ko dai mu mun tafi mun bar su ko su sun tafi sun bar mu. Amma ga al'adan ɗan adam yana kawo ma wanda yake da shekaru saurin tafiya fiye da wanda yake ƙasa. To kada mu zo mu ci gaba da rayuwa da su malam, mu ba mu kallon gobenmu kuma ba mu kallon yadda za mu amfana mu tasirantu da su ta yadda in babu su za a ce kamar suna nan. Wajen kyautata mu'amalarmu ga al'umma, wajen taimakon su kansu su malam ɗin akan cimma nasarar da suke fata su cimmawa, wajen ƙoƙarin kyautata ma abokansu waɗanda suke tare da su, wajen yin musu addu'o'i da fatan cin nasara a rayuwa. To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu riƙe neman ilimi, mu muhimmanta shi, mu riƙe sana'a, mu muhimmanta shi. Ni zan ce ina cikin waɗanda akramakallahu na fi kowa fa'idantuwa da albarkan haɗuwa da ku. Domin malam tun da Allah ya haɗa mu, wallahi malam babu ran da ban ɗaukan darasi a rayuwanka, kuma ina ɗabbaƙa shi abubuwa daban-daban kuma ina ganin nasaran shi. Mafi yawan al'amura ni da yawa in zan fara malam ba a cika fahimta na a farko ba, amma sai an tafi an tafi sai kaga an dawo an fahimce mu. Ban manta malam lokacin da za mu fara muka fara harkokin wa'azi, da yawa ana cewa ba za mu iya ba, ba mu kai ba, ba mu da ilimin yi. Malam ya ce na ba ku goyon baya 100% ku je ku yi wa'azi, amma ku riƙe neman ilimi. Ba a da'awa ya ce sai da dawa. Muka tsare ko muna neman ilimin ko muna Muna karantarwa gwargwadon abin da ya samu. Malam, lokacin da zan tafi karatu, wanda tattaunawa mu da kai an jima kaɗan yana cikin wasu haske da zan bada, da zan tafi malam, sai da na yi handing over na abubuwa, wallahi malam, activities da ba za su kasa 10 ba, wanda nike riƙe da shi, ga su malam, duk su ne muke aiki tare da su, wanda ni ne wasu mafi yawa na jagoranci kafa, nike jagorantar su. Da zan tafi na handing over su gaba ɗaya hannun 'yan uwa da suke taimaka mana. To ga su duka muna tare da su, kuma aikin kenan. Duk wannan malam mun tasirantu ne albarkacin haɗuwa da ku da ganin irin aiki da nasarar da kuka ci a addini. Mu ma muka ce fa tashabbahu illam takunu mithlahum. Wannan addu'a malam, Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.